لينا لعله يتذكر أو يخشى. قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى. فأتياه فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك، قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى. إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام.
Muna ƙara gode ma Allah bisa kyauta da baiwa da arziki da ya mana ta dawowa wannan rana Talata 11 ga watan Ramadan, hijira annabin rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, daidai da 11 ga watan uku shekarar 2025 lissafi na miladiyar rayuwa annabi Isa ɗan Maryam. Mun sake haɗuwa a wannan masallacin Juma'a kwakwa uku cikin anguwar Agege a birnin Lagos, jihar Lagos, Nigeria, don ɗorawa daga mun da muka tsaya a karatu cikin wannan littafi mai girma a wannan wata mai albarka da muke roƙon Allah ya ba mu rabon duk da yake baiwa bayi a cikinsa. Allah kai mana gafara mu da iyayenmu. Ka hana mu ganin bakin ciki duniya da lahira. Allah ka baka samu kyakkyawan makoma. Allah ya gaya ma Annabi Musa a wannan sura da muke karatu cikin ta, suratul Taha. Bayan Annabi Musa ya gaya ma Allah cewar lalle fa mu muna jin tsoron kada Fir'auna ya far mana, ni da ɗan uwana ya wulaƙanta mu. Allah ya ce la takafa, kada ku ji tsoro, innani ma'akuma, lalle ina tare da ku, asma'u wa ara, ina jin ku ina ganin ku, da kiyayewa ta ba abin da zai samu da ku, ba wani abu da zai faru. Sai Allah ya ci gaba da dora Annabi Musa sako shi da ɗan uwansa Haruna zuwa ga Fir'auna. Idan kuka je ga irin ababen da Allah yake so ku ga ya Fir'auna, Allah ya ce
فأتياه فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى.
Fatiyahu, Allah ya ce ku tafi zuwa ga Fir'auna. Faqula, ku gaya ma Fir'auna, inna rasula, cewa lalle mu ɗin nan manzanni ne ni da dan uwana. Manzannin wane? Rabbika, Ubangijinka. Fa arsil ma na bani Isra'il, ka saki bani Isra'ila daga azabtar da su da ka tsere su kake yi, sake su tare da mu mu tafi. Ku gaya masa wannan. Wala tu'azzibuhum, ka daina azabtar da su, ka daina azabtar da banu Isra'ila, domin dangin Annabi Musa sun shiga cikin takura da matsatsi irin na Fir'auna. Ya tsare sai yana musu azaba. To ku gaya mashi, amma a cikin bayanin da za ku gaya mashi, inji Allah, ya ce ku ce da shi qad ji'naka bi ayatin min rabbik.
Haƙiƙa mun zo maka da wasu ayoyi daga Ubangijinka waɗanda zaka gansu zaka yi mamaki. Wannan kalma ita ce za ta ja hankalin Fir'auna tunda ya yarda da bokaye da tsafi. Ku gaya masa wannan. Wassalamun ala man ittaba al-huda. Amincin Allah ya tabbata ga wanda ya bi shari'a ya bi daidai. Saboda haka da suka je ba a ce su zage shi ba, ba su daka mai tsawa ba. Kada ku wulaƙanta shi, kada ku tozarta shi, yana jagorancin jama'a kuma ba shi da kirki. In kuka faɗa ma mai ƙarfi wanda ba shi da kirki sai ya maka wulakanci. Allah ya ci gaba da cewa
إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى.
Lalle ne Musa da Haruna ku gaya ma Fir'auna cikin bayanin inna qad uhiya ilaina, haqiqa mu an yi wahayi zuwa a gare mu. Haqiqa Allah ya gaya mana abin da ya gaya mana kuwa annal azaba, cewa tabbata ta azaba narko na masifa alaman kazzaba wa tawalla, ya tabbata ne ga wanda ya karyata abin da Allah ya aiko kuma ya juya baya. Saboda haka mun zo ne mai wa'azi, kuma mun zo ne mu gaya maka ga wasu ayoyi, mun zo da waɗannan ayoyi. Kuma kada mu manta a baya Allah ya ce da Annabi Musa ya yadda sandarsa, sandar ta zama macijiya. Wata aya ce guda ɗaya. Allah ya ce ya sanya hannunsa cikin hammatarsa ko cikin rigarsa ya fito da haske daga hannunsa. Aya ce biyu, sai da Allah subhanahu wata'ala ya bashi ayoyi 9 ko 11 dan ya tafi zuwa ga Fir'auna. In ba da wannan ba Fir'auna ba zai fahimce shi ba. Kowanne mutum akwai yadda ake zuwa masa. Kowanne ɗan adam da yadda Allah subhanahu wataala ya tsara yadda zaka fuskance shi dan ya fahimce ka. Kuma an musu haka dan samu mafita daga tarkon Fir'auna. Duk da Allah a sanin da kudurar Ubangiji yake da ilimi ya san Fir'auna ba zai shiru ba, amma su sauke nauyinsa dan su tsere da mutane da suke tare da Fir'auna, waɗanda suke bautar Fir'auna da waɗanda Fir'auna ya batar. To jin wannan abin da za a yi a nuna musu Fir'auna fa ƙarya abin da yake faɗi yake faɗi, amma daga zuwa aje a ce ƙarya kake ba za a gane wannan maganar ba, su ma ba za su fahimce su ba. Allah subhanahu wata'ala ce ka gaya musu ita wannan cewar annal azaba, narko na azaba da Ubangiji ke bayi alaman kazaba ta tabbata ne ga makaryaci wanda ya karyata wa tawalla ya juya baya ya ƙi bin gaskiya. Qala
قال فمن ربكما يا موسى.
To da suka gama bayaninsu da wa'azinsu cikin ladabi da biyayya da kyautatawa, sai magana ta dawo wajen babban mutum shine Fir'auna. Tsaya ka ji magana. Wai Fir'auna sai ya ce da su, famar rabbukuma ya Musa, wane ne kuma Ubangijinku ya Musa? Akwai wani Allah ne daban? To kaga shi al'amarin Fir'auna ya girmama. Ita ce wannan kalmar da kaje Khalifa Haruna Rashid na gaya wannan mutumin ya ce idan wa'azi ne kake yi Allah bai baka daraja wa'azi irin ta Annabi Musa ba. In kuma ni kana kallo na azzalimi ne mara mutunci, to ban kai zaluncin Fir'auna da rashin mutuncin Fir'auna ba. Amma ga abin da ya gaya masa. Da ya juya sai ya ce wai famar rabbukuma ya Musa, wane ne kuma Ubangijinku ya Musa? Shin akwai wani Ubangiji ne ma? Kuna tsammanin akwai wani Allah ne ma? Saboda ƙarfin mulki yana jin shine ubangijin Allah, shi kiyaye.
Amin.
Sai Musa ya fara bashi amsa.
قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى.
Qala sai ce da shi, a rabbuna alladhi a'da kulli shay, ai ubangijin na wanda ya aiko mu ni da dan uwana dan mai maka wa'azi ya Fir'auna, shine allazi a'da kulli shay'in, wanda ya baiwa kowanne abu a sifar halittarsa. Shi ya aje idanuwa inda idanu yake. Fir'auna baka nan lokacin ma idan aka yi maka. Shi ya sanya kunne a inda kunne ya dace, shi ya sanya kafafu a inda suka dace, shi ya sanya dukkan wani tsarin halitta ta mutum ko ta dabba wanda Allah ya tsara shi. Wannan shi ubangijin wanda mai yin halittar yake aje shi. Kowanne abu Ubangiji subhanahu wataala ɗin nan da ya tsara shi, khalqahu a halittarsa, summa hada, sannan kuma ya shirye da shi, ya nuna mai yadda zai rayu, da yadda zai bacci, da yadda zai ci abinci, da yadda zai sha ruwa, da yadda zai tafiya, da yadda zai barbara, da yadda zai duk wani tsarin sa. To Ubangiji ke gudanarwa wanda ya aiko nan. Dan ina tsammanin in Fir'auna ya ce shi ubangijin mutanensa ne, to da wakai da tsuntsaye sama da ƙasa ma duk Fir'auna ne ya yi ta. Tunda ai akwai waɗanda Fir'auna yake rashin kunya a gaban sa aka haifi Fir'auna, wasu sun girme shi, amma ya ɗora kansa ba wanda ya isa ya karanta shi saboda ƙarfin mulki da zalunci. Suka ce shine wanda ya tsara amma halitta duk abin da ya dace, sannan ya shirya da halitta zuwa ga abin da take buƙata.
To Fir'auna ya ji bayanin ya fi ƙarfinsa. In aka bari aka ci gaba da irin wannan magana a gaban jama'a, to gaskiya za a kwashe mai, zai zama minority. To ya aka yi?
قال فما بال القرون الأولى.
Ka san idan mutum na da hikima, yana da dabara, kuma ba mai gaskiya ba, da zarar an soma rigima sai ya ɗauki abin da ake magana a kansa. Ka duba duk yadda ake waɗannan rigingima a social media yanzu, ana iya zuwa a ce ana ƙaryata maganar wani, ya faɗi hadisi, a yi kaza, ana tattauna akan wata matsala. To kuna ɗauko magana da wani sai ya ce ka karanta bakin ba daidai ba, kai ma mafa'ulin bihi kisara, dan haka kai kana da matsala, kai jahili ne ma. Kaga an tashi akan menene matsalar, yanzu kai ana so a nuna mutane kai jahili ne tukunna, ba ma magana a tattauna akan waccan matsalar ba ne. Ka san haka ake gadama. To duk waɗannan abun da kaga jama'a suna yi na rashin mutunci wajen suka dauna suka koya. To tunda ya gaya masa, ai Fir'auna ya kamata ya ce a'a, ƙarya ne, in dai halitta ce ni na yi, ko ba shine amsa ba?
Haka ne.
Tunda ya ce waye ubangijin ku, ya ce shine wanda ya tsara ma kowace halitta abin da ya dace da ita, ya fita mata da siffarta, kuma shi ya shirye da ita ke yin abin take so. In kaga tsuntsu ya tashi, Allah ne. In kaga hadari ya sauka, Allah ne. In kaga sama ta Allah ce. In kaga ruwa na Allah ne. In kaga doki na tafiya da gudanar ubangiji yake. Wanda kaga aka haife shi yana girma, Allah ne. In kaga wani ya mutu, Allah ne. In kaga wani arziki, Allah ne. To Fir'auna ya kamata ya koma kan wannan maganar, ya rushe maganar Annabi Musa. To bai rushe ta ba. Shi yasa da an zo an ɗauko ana gaddama, ka san musamman ma irin na yanzu din na mutanenmu na yanzu da ba sa jin tsoron Allah, suna yi ne kawai don a san su. Mafi yawancin masu yin wannan gaddama da wannan raddin a cikin abin, wallahi suna yi ne kawai don a ce wani yayi ilimi. In dai shi ne, sai dai ka gaya masu sauraron ka naka kenan, amma shi wanda bai yarda da maganar annabi ba, to kuma me za ka gaya maganar sahabi ko tabi'i ko kuma malamin ka? Ka gaya min ta inda zai iya fahimtar ka, ba zai fahimce ka ba. To kun ji yadda magana ta taso, yana gaya ma Fir'auna wannan magana, sai Fir'auna ya gane cewar idan na tsaya maka ci gaba da tafiya da Musa a wannan magana a gaban mutane, to zai bitin ina hands down mala. Na gaya maka Allah mala zai sauke shi daga tebur Malam Ahmad. Allah ya kiyaye. Ala sai Fir'auna ya ce fama bal qurunil ula. To ya kai Musa da kake wannan bayani, ya labarin iyayenmu al'umman farkon nan, Adawa, Samudawa, Iramawa, duk wanda suka gabata, yanzu suna ina? Ya labarin su, wani matsayi suke? Kaga yaki koma kan waccan magana. To ya Musa ya ce da shi?
قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى.
To Annabi Musa sai kuma komawa gidan jiya. Shi dai maganar Allah yake shi kaga halitta. To yanzu kuma ya kuma tambaye su ya labarin iyayenmu na da al'umma farko da suka gabata, wannan hali suke ciki, yanzu suna ina, an tashe su? Izgili ne dan ya nuna cewa ai tunda waɗancan ma sun mutu ba su dawo ba, mu ma mun tafi ba dawowa za a yi ba. Yana faɗin wannan, ƙala sai Musa ya ce da shi ilmuha, maganar sanin abin da ya gabata waɗancan al'ummomin, inda rabbi fil kitabi, yana rubuce a wajen Allah a lauhil mahfuz, inda Allah baya kuskure, shine ya sani. La yadillu rabbi, ubangiji na bai taba kuskure ba, inji Annabi Musa. Wala yansa, kuma Allah bai taba mantuwa ba. Allah baya kuskure, baya mantuwa. To wanda baya kuskure, wanda baya mantuwa, shine dai ya turo mu zuwa gare ka. To yaya aka yi?
الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى.
Sai Musa ya ce bari in ƙara ya Fir'auna wani point ɗin da kada ya fita daga cikin maudu'in da muke magana. In ka ban mutum kuna gaddama da shi, tana iya cewa dan me zaka zo ka goga min mashin, ko dan me makocinka ka ce ka kuma fita mun, ka zuba mun da ruwa, ka zo kai saukawa jikin katanga ta, ai sai ka sanar da ni. Yana iya cewa ai lokacin ma da muka zo cikin filin nan ne muku sallama ba ku amsa ba, magana ake yi yanzu. Ai akwai mutanen da in kuka zo kuna rigima da su, sai su cire topic din da rigimar da ake yi, sai su kawo wata magana dan a kawo da wancan, saboda in aka ci gaba da wannan magana ba za su kai labari. To Annabi Musa sai ya hana shi gab kafin Fir'auna ya koma magana. Bayan ya gaya mai shine ubangijin nan, sai ya ce allazi ja'ala lakumul arda, shine wanda ya sanya muku ƙasa.
Da ni da kai, ƙasar da Allah ya shimfiɗa tashi ce. Mahadan sai yayi mata matsayin shimfiɗa. Wasalaka lakum fiha subulan, sannan a cikin ƙasar sai Allah ya fita mana da hanya, kowa ya tashi ya san garin su, ya san gidansu, ya san hanyar kasuwa. Yace Allah ne ya fitar da wannan, ba kai ba ne, ba wani wanda ya wannan in ba ubangijin da ya aiko ni ba. Wa anzala minas sama'i ma'an, kuma Allah da ya aiko mu ɗin nan dai da yake gaya maka shine wanda ya saukar da ruwa daga sama, shi ke fitar da iskar da muke shaka daban, wacce muke fitarwa daban, wacce shuka ke shaka daban, wacce shuka take fitarwa daban. Sai Allah ya ɗebo wacce iska ya haɗa wannan iska, sai ya haɗa ruwa a cikinta, sai ya shirya gizagizai, ruwan daban, hadarin nan daban, shi ke sarrafa shi. Yace to Allah nan shine mai saukar da ruwa ɗin nan. Fa akarjna bihi azwajan min nabatin shatta, sa'annan sai fitar da dangin shuka iri-iri da ruwan nan ƙwaya ɗaya. Sai ka samu mangoro, ɗanɗananta daban, amma ruwa ɗaya ne. Ruwan da ya doki mangoro ta rayu, da shi aka yi rake, da shi aka yi maɗaci, da shi aka yi tumatir, da shi aka yi karkashi, da shi aka yi gwaiba, da wannan ruwan aka yi dawa, da shi aka yi masara, da shi aka yi guna, wanda saboda ɗanɗacinsa in ka ce za ka juri cin shi kashe ka zai da ruwa ɗaya. Ya ce to da wannan Allah ya dangin abubuwa, kaga wani dogon a shuka, wannan gajeruwa ce, da ita ce kadai. To ubangijin wanda ya saukar da wannan shine dai nake maka bayani, shine ya aiko ni. Yaya aka yi?
كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى.
Bayan Allah ya halatta wannan, ya fata mana da masara, ya yi mana dawa, ya yi mana gero, ya yi mana kaza, ya ba mu ilimin da za mu sarrafa ga abin da za mu yi da masara, ga abin da za mu yi dawa. Yanzu ai kaga da wahalar gaske ce za ka yi ɗan waken masara, ai ba daɗi zai yi ko? Ai kowa da irin abincinsa. To sai Allah ya ba mu ilimi, ita masara ga abin da za ka yi da ita, dawa ga abin da za ka yi da shi, gero ga abin da za ka yi da shi, wake ga abin da za ka yi da shi, alayyahu ga abin da za ka yi da shi, soso ma yanka shi ake, ai wanka da shi, ai wanke wanke da shi, duk Allah ya fitar da waɗannan. To wannan ruwan kuma da Allah ya ba mu da wannan shukar da ya ba mu, sai ya ce da mu kulu, ko ci daga cikin abin, kuma ku yi kiwo an'amakum, dabbobinku, ku ku ci, dabbobinku ma su ci. To inna fi zalika laayatin, lalle cikin wannan bayanin da ake yi na aikin Allah akwai aya ga mai hankali, amma da ulul nuha, shine ma abocin tunani ya gane cewa in ba Allah ba wanda ya sai ce ayi ko a bari. To kun ji bayani. To kuma sai ya shimfiɗa mai bayani.
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Wannan ƙasar da kuke ciki, Allah yake gaya mana, minha, ita wannan ƙasar da kuke ciki, khalaqnakum, da ita ce muka halicce ku. Da wannan ƙasar Allah ya ɗebe ta, ya ba da umarni a kawo mai ƙasar, ya siffata Annabi Adamu. Da wannan ƙasa Allah ya mulmula kansa, ya mai wuya, ya mai jijiyoyi, ya mai ciki, ya mai baya, ya mai ƙafafu, ya mai hannaye. To da wannan ƙasa ita ce asalin ku, da ita muka halicce ku. Wa fiha nu'idukum, kuma cikin ta za mu mai da ku. Duk yadda mutum ya gama yawon shi da mulkin sa da takama da yadda zai kai ya komo, to ƙasar kuma za a buɗe a mai da shi cikin ta. Kuma min hataratan ukra nukhrijukum taratan ukra, sannan kuma a cikin ko a cikin ta kuma za mu fitar da ku ƙasar kamar yadda shuka take fitowa, haka za mu tada ku tashin alƙiyama ga baki ɗan ku don ku karɓi shi. Abdurrahman bin Sakarin, Allah ya daɗe shi. Abi Hurairah bayan wafatan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wata rana ya zo gaban masallacin manzon Allah sallama, sai ya tadda sahabbai abokansa sun yi da'ira, sun kewaye wuri suna tattaunawa. To wace tattaunawa suke yi? Musulunci zamani yayi nisa, ƴan uwa da yawa sun mutu, wai har sun samu garaɓasa an daina yaƙi, wai suna tattaunawa suna faɗin nasaba su, kowa na faɗin baban kakana asalin shi da ƙasar Yemen, misali nake maka, ya taso daga Yemen ya koma Misira, daga Misira ya dawo Sham, daga Sham ya dawo Makka, daga Makka ya dawo Madina, babansa ya mulki wuri kaza, wanda ya haife shi. Dan har yau Larabawa suna da kiyaye nasaba, sai mutum ya faɗa maka kan shi na 10 ko na 15. Yanzu nan wani da ya faɗa maka baban wanda ya san baban shi, baban shi ma bai bashi labarin kakansa ba. Da aka zo kan Abu Huraira, sai yana kallon wannan aya a zuciyarsa. Sai ya ce to ni asali na, ana ce kai kuma sai kai, dan ya zo daga baya sun gama zama, duk suna cikin yi, aka zo kansa. Ya ce ni asali na da ƙasa Allah ya halicce ni, ina yawo a cikin ƙasa sai Allah ya mun arziki na haɗu da Annabi Muhammadu Ya ce kuma manzon Allah ya rabu da ni, ya banni a bayan ƙasa, duk abin da samu a ƙasa ne.
sallallahu alaihi.
Ya ce wata ran za a buɗe ta, za a sanya ni zan zama labari a cikin ƙasa. Ya ce wata ran kuma za a fita ni daga cikin ƙasa, zan amsa ma Allah abin da ya ɗora min nauyinsa, zan ba da amsa a bayan ƙasa.
Wallahi sai ya tashi taron. Saboda ganin sai mutane kawai suka ɗauke jikinsu, wasu na hawaye, wasu na kwalla. Shi yasa ka ji mutanen arziki na da su suna iya tattauna akan maganar lahira. Amma ka je wajen wani dan majalisa ko wani gwamna da kuka saba ko wani hamshakin mai kuɗi da kuke zuwa wajen shi kuna fira, kullum ka je ka rinka mai maganar da kafani, kana mai maganar mutuwa, ka gani idan za ka rinka zama a wurin nan. Masu gadin nan za a sa su hana ka shigowa gidan, dan su ba a maganar lahira da su. To sai da Allah ya tunasar da mu wannan, ita wannan ƙasa min haka laqanakum, daga ita ne aka fitar da ku, da ita muka halice ku, wa fiha nu'idukum, kuma ita ce za a mai da ku cikin ta, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kuma daga cikin wata ƙasar ne dai za a fitar da ku ku zo dan karo na ƙarshe, wani karan dan ku fito a yi muku hisabi. Allah ya ce a gaba:
ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى.
Duk waɗannan wa'azin da aka yi ma Fir'auna da ayoyin da aka nuna masa, a yadda sanda ya ganta, a ciro haske ya ganshi, a nuna mashi abubuwa kaza ya gani, wai dan dai ya ce ya san ba mai tsafi bane, Allah ne ke wannan aikin. Wallahi Fir'auna bai yadda ba. Shi yasa Allah ya ce haƙiƙa mun nuna Fir'auna wato ayoyi gabaki ɗaya, kullaha dukkanin su, fakazzaba wa aba, amma sai ya ƙaryata, ya ƙi bin gaskiya, ya ce ni ban yadda da wannan maganar ba, sai dai a zo a yi gaba da gaba. Allah ka raba mu da girman kai.
Amin.
Yaya aka yi?
قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى.
Duk wa'azin da Annabi Musa ya ma Fir'auna shi da ɗan uwansa Haruna, da ayoyin da ya nuna masa na Allah, da jan hankalin da ya yi ma Fir'auna, amma da Fir'auna ya ji waɗannan abubuwan tunda ba shi da amsa, sai ya zartar da magana kawai, shi ba zai da ɓata mai lokaci ba. Ai ƙala sai Fir'auna ya ce aji ita na yau ka zo ne zuwa gare mu kai, litukurjina, dan ka fitar da mu min adna, daga ƙasan mu, bi sihirka ya Musa, da wannan sihirin naka ya Musa, a matsayin ka na matsafi, saboda kai matsafi ne shine ka zo ka janye hankalin mutane dan su daina bina, ka fitar da mu wato da ƙasar mu, kana so ka kunna mana rigima kenan ko? Kaga yanzu da ka zo zaka faɗa gwamnati gaskiya, sai ta ce kana nema ka taɓa su, zaka taya musu da hankali, ko ba shikenan ba? To ya fara nema ya goga masa sharri. To amma ba nan aka kwana ba.
فلنأتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى.
Wai maimakon Fir'auna ya miƙa wuya ko kuma ya ce a ban magana, to tunda yana da girman kai, ka san mutum mai girman kai shi ba yadda ya ce wai ya karɓi gaskiya. Babban matsalar girman kai dama shine ƙin gaskiya da raina mutane. Haka manzon Allah sama ya fassara girman kai, ƙin gaskiya da raina mutane. Wanda kake rainawa wallahi ya fi ka daraja a wajen Allah da yawansu. Kuma in ka ce ba za ka karɓi gaskiya ba, to dai dole ne dai gaskiyar nan dai sai an koma mata, tunda ba a kinta. Ita ka san gaskiya fa ba a kada ita, sai dai a bata wahala. A danne ta ba a danna gaskiya, ana iya bata wahala amma sai ta tashi. Saboda haka duk wannan bayanin da ya mashi ya gaya masa, sai ya nuna cewa za ka fitar da mu da ƙasarmu ne da sihirinka. Sai ya ce da shi falana atiyannaka ko bisihirin misli.
Bisihirin misli.
To lallai abin da ne alƙawari shine zan zo maka da sihirin da yafi naka ko misalin naka. Ba dai ka zo min da kayan da sanda ta zama cijiya ba, ka fito da haske, ka yi kaza, ka yi kaza, to ni ma ina da waɗanda suke da wannan sihirin, dan ban yarda da kai ba. Saboda haka shi yana ganin jama'a sun ga wannan abin za su gazgata Musa, to bari ya ɗauki wani mataki da ba zai bari Musa ya tasiri ba. To yana faɗin wannan sai ya ce ai faja albainana wa bainaka mau'idan, ka sanya mana rana, ga ni ga ka, mu yi alƙawari, ka gaya mutanenka in gaya mutane na, a zo a taru, a zo a yi ƙure. Kuma sai da ya ce la tulifu ko na hannu wala anta, mu ba za mu saba ba, in dai an sa rana to sai an taru. Makanin suwa kuma a sanya wuri a fili da kowa zai zo ya ga wurin, a sami filin da ake biki, filin da ake biki shekara, filin da ake biki na gwamnati, filin da ake iya tara jama'a ƙasa. To kowa ya fito a zo a sami fili wanda yake level guda, kowa zai ga abin da ake yi. Dan ƴan ƙura nake so a zo a yi, saboda ban yarda da maganar nan taka ba. To kaga ya ja kansa da ya haƙura shine lafiya lau. Amma sai kuma ƙarawa. Kun ga duk wacce magana da aka yi bai koma kan amsa ba.
Yanzu ya dawo ya bijire akan wannan magana. To yaya aka yi?
قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى.
Yana faɗin wannan sai Annabi Musa ya ji daɗi. A ransa dama ya ce kaga abin da muke nema kenan. Saboda Allah bai taɓa shirya wani plan ɗin ya lalace ba. Tunda Allah ya ce da Annabi Musa ka tafi, muna jin ka muna ganin ka, ba abin da zai faru. To sai Allah ya shirya Musa yadda za a gama abin lafiya lau. Kala kawai sai Musa ya ce ai mau'idukum, ai abin da za a yi na alƙawari din, yawmuz zinati, a sanya shi a ranar idin, ranar da jama'a suke taruwa, dan akwai ranar da ake taruwa kuma gashi ta kusa, dama ba a daɗe ba. In kamar yanzu aka sai a ce to me zai hana a yi ranar sallah ranar idi? Kaga ai duk ranar idi na ƙauye ma suka shigo cikin gari. Ai ce to ayi wannan ranar mana, duk sai a zo sai a haɗu a wurin nan. Wa an yuhshara nasu duha, ya ce kuma ni ina ba da shawara a tara mutane da safe lokacin da rana ta gama fitowa, kamar ƙarfe 9 ko ƙarfe 10. Kowa ya zo wurin, na nesa ya zo, kowa ya zo, a yi ta ta ƙare. Ni in bujiro abin da kace ba gaskiya ba ne, kai kuma ka zo da wanda yake shine daidai wanda zaka kure. To kaga da Fir'auna ya abin nan ya kamata a lokacin ya ce kai, kada fa in ja da wannan talakan ya bani wahala. To wannan al'amarin na Allah ne. To amma ya aka yi bayan sun yi wannan alƙawari?
قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى. فتولى فرعون فجمع كيده ثم هدى.
Fatawalla fir'aunu, sai fir'auna ya juya ya ce shikenan na yadda, ka je ka ci gaba da shiri, ranar ce za mu ba da sanarwa, duk wanda ke ƙarƙashin mulkin mu a nan na kusa da nesa zai zo wajen taron. To shikenan fa jama'a kai da Husain ya je shirya duk wani irin makircin shi. Summa ata, sai fir'auna ya ɗauko wanka ya fito a wannan rana, ga mutanansa ga mutanen Annabi Musa. Lokaci yayi kaga da za a yi kure, ka san kuma dama Hausa sun ce rana ba ta ƙarya. Eh, rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Eh, in aka ce a'a bari ranar bayan sallah za a baka auren nan, to shikenan Allah ka sa mu gane.
Amin.
To ya aka yi? Qala lahum Musa.
قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى. فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى. قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى.
To bayan an yi wannan, Fir'auna ya tafi ya shiryo, Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna ya fito, an zo an haɗa a fili. Annabi Musa ya yi jawabi. Qala lahum Musa, Musa ya ce da su, wailakum, kai canku, ni fa ina jiye muku, la tabdaru ala Allah kaziban, kada ku kaki ƙarya ku danganta ta daga Allah, dan ni sako na daga Allah yake. Kada ku hada wani abu ku ce zai yi daidai da Allah, ina jiye muku tsoro fa, domin abin da nake jin tsoro kada azaban nan ta zo ta halaka ku. Wa qad khaba man iftara, haqiqa wanda ya kirkiri kalle ƙarya ya danganta daga Allah yayi asara, ya tabe, Allah ba zai bari ya nasara ba. To ka san shi mai wa'azi duk inda ya je, kai Annabi Musa da aka zo ya kure, ni ne Musa ya zance kawai ku fara a zo a buga kawai. To amma da yake tsarin nashi na Allah ne, sai da ya gaya musu ya ce ina jiya muku kai can, yana jan kunnen mutanen nan dan kada su asara. To shikenan.
فتنازعوا أمرهم بينهم وأسروا النجوى. قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى.
To al'amari fa ya kai al'amari. Musa ya zo da confidence. Ka san idan ka zo za a buga, suka ga bai tsorata ba. A wannan lokaci kuma ya gaya musu. Dan haka sai mutanen Fir'auna manya-manyan gwamnati suka ce to ai kafin a fara ga office nan mu shiga mana mai meeting. Da wane da wane da wane da wane da wane da wane, ai akwai manyan majalisa da ake tattaunawa da su. Shikenan waɗannan bayin Allah su kuma sai suka keɓe. Fatanaza'u amruhum, bi ma'ana waɗannan mutane suka sharawata Cikin al'amarin su bainahu a tsakanin su. Wa asar najwa, sai suka yi sirri a ɓoye, suka ce kai, to fa gashi an ɗebo bokayen nan, an ɗebo masu tsafin nan. Kaga mutum biyu ne fa gabaki ɗaya yawan mutanen da muka ɗebo fa da mutum biyu za su buga. Kai, wai ya kuke tsammani kuwa? Ƙalu, daga cikin manya-manyan mutanen Fir'auna suka ce kai, wato in haza ne, kun ga waɗannan guda biyun, Musa da Haruna, la sahira ne, wallahi mu ga matsafa ne. Yuridani, ba wani abu da suke nufi illa an yi don su fitar da ku, yukhrijukum min ardikum, don su fitar da ku da ƙasar ku, bi sihiri, da hisirin su, wa yadhhaba bi tariqum al-musala, wallahi za su tafiyar da ku, za su kauda ku daga inda kuke kan layin ku, za su tashe ku gabaki daga ɗabi'un ku, za su mai da ku layin su. To za su batar da ku daga cikin wani al'amari. To amma ya kuke gani? Kace to yanzu za mu kira jama'a ne mu ba da sanarwa a zo filin da muke da iko da shi, kuma mutum biyu za su kara da mu, sai mu je yanzu mu ce mu janye, ai mu je kawai a buga, ya za a yi? Saboda haka sai aka taho filin fama.
فأجمعوا كيدكم ثم أتوا صفا وقد أفلح اليوم من استعلى.
Fa ajmi'u kaidakum, saboda haka ya ce ku haɗo makircin ku gabaki ɗaya, summa ta safan, sannan ku zo ku yi sahu sahu, kowa ya zo ya haɗa layi inda jama'a wani ba zai tura wani ba, na baya yana kallo, na tsakiya na kallo, na gaba na kallo. Wa qad abla yawma man istala, lalle ne wanda ya rabauta a wannan rana shine mai nasara. Amma ka shedin farko shine duk masu sauraron mu da masu ganin mu a nan sun yadda wanda yayi nasara, duk jama'an da suke tare sun yadda shi za su bi. Idan Fir'auna ya yi bitin dan Annabi Musa da Haruna, to za a jefe su kawai, za a gama da su. Amma ba idan Annabi Musa da Haruna sun yi nasara, to jama'a fa za su rabu da Fir'auna, ba za su biyo Annabi Musa da Haruna, za su dawo addinin da suka zo da shi. Jama'a suka ce mun yadda, mun yadda, mun yadda, ana ihu. To yaya aka yi kuma?
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى.
Cikin masu magana wakilan Fir'auna, su da suke da gwamnati da masu jagorancin wakilcin waɗannan matsafa da aka kawo, ƙalu suka ce ya Musa, ya kai Musa, imma an tulqiya, wai shin kai zaka fara jefawa ko dai ka fara jefa abinka kowa ya gani? Mun baka zabi ne. Wa imma an nakuna awwala man alqa, ko kuma mu ɗin nan mu za mu fara jefawa, mu ne za mu fara ko kai za mu fara jefawa? Kaga sai Allah ya tusa musu wannan ilhamar su faɗi yadda za a kai su ƙasa. Suka ce da Annabi Musa ga zaɓi, sai Musa ya ba su amsa.
قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى.
Ƙala, sai Annabi Musa ya ce da su bal a'a, ai tunda kun bani zaɓi kuma ku ne da gwamnati, ku aka zo wajen ku, ku ne manya, ku ne masu yawa, mu ba mu da yawa fa, alqu, ku fara jefawa mana. Kawai sai suka fara jefawa. Fa idza hiya hibaluhum tiruhum, sai ga igiyoyinsu da sandunansu, yuhayyilu ilayhi, suna wani caccanzawa, suna juya min sirrihim, daga sihiri da tsabin da suka yi, annaha tas'a, kai zaka ce wata macijiya ce. Kowa ya jefa sandan shi da abin nan din shi, sai ga macizai kawai sun cika fili da halittu iri-iri na tsafi, na rufa'i da na ƙarya. Wuri sai ihu ake. Shi ko Annabi Musa bai da komai sai wannan sanda, sai dan uwan shi Annabi Haruna. To duk sun gama jefawa, yaya aka yi?
فأوجس في نفسه خيفة موسى.
Allah sarki Musa, Allah ya ce fa aujasa fi nafsi khifatan Musa. Sai Annabi Musa ya ji tsoro, amma sai ya ɓoye tsoron, baya son ya nuna musu, saboda ya ga sandan shi ƙwaya ɗaya ce karama, amma ga macijin da ya yi girman sandan nan sau dubu guda ɗaya. Ga wannan abu ya taho nan daban, abubuwa iri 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 an jefa su. To amma da ya ji, sai Allah ya bashi ƙarfin hali, shi yasa ya roki Allah ya bashi yalwar ƙirji.
Na'am.
Idan ba a baka yalwar ƙirji ba, sai ka karya. Da ka karya, an gama da kai kawai. Kafin a yi abin da za a yi, in ka ce kai ka ji tsoro, to an riga an samu matsala. Saboda haka sai ya ɓoye tsoron da ya ji. Ƙulna, Allah ya ce
قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى.
Allah ya ce sai muka ga ya Annabi Musa, ba wanda yake ji sai abin da Allah ya ga ya Annabi Musa ta hanyar wahayi, Allah ya sanar da shi. Ana cikin wannan damuwa, yana cikin wannan firgici, Allah ya ce la takaf, kakka ji tsoro.
Innaka anta la'ala, yau fa kai ne mai rinjaye, za ka kai Fir'auna ƙasa dan yau zai ji kunya, amma fa akwai sabuwar rigima an ka kada mai gwamnati. Wallahi ka kada mai gwamnati a gabansa, a gaban jama'a, irga ƙurbu ai etike, ka buga shi da ƙasa, yana da gwamnati, yana da sojoji, yana da jami'an tsaro, yana da DSS, yana da kuɗin ƙasa, kuma a wurin ka ce an gama da shi, kai ka san akwai sabuwar fitina. Allah ya ce yau kai ne da ɗaukaka, kai ne da matsayi, kai ne da rinjaye, ya kai Musa, kada ka damu. Allah ya sanar da shi wannan.
وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى.
Annabi Musa sai Allah ya sanya mai natsuwa. Ya tambaye su, duk kun gama jefawa? Suka ce ai kai ake jira. Wa ake jira in ba kai ba? Ka jefar. Wa alqi ma fi yaminika, to jefar da sandarka. Allah ya sanar da Annabi Musa jefar da ita, sun gama. Dan ma sana'u za ta haɗe duk abin da suka yi. Kawai sai Annabi Musa ya jefar da sandarsa. Kawai sai sandan nan kawai ta zama macijiya. Ga ta kallata daban, sai ta shiga kamawa, tana kama ɗaya bayan ɗaya tana laƙwamewa, sai ta haɗe babu. Wuri ya kaure da ihu. Allah ya ce inna ma sana'u kaidu sahir. Lalle abin da suka yi fa wallahi sharri ne irin na matsafa, abin da suka illa rufa'ida ne. Wala yuflihu sahiru haisu ata. Allah ya radata inda suka bullo. Shi yasa an ga mutum yayi kuɗi da arziki da tsafi, to ba shi lokaci zai gama. Wanda shi yana ganin tsafi ya kai shi mulki, ba shi lokaci zai gama. Wanda yake ganin ai tsafi ne ya bashi nasara a siyasa, ka bashi lokaci zai gama. Wanda yake ganin ya samu kuɗi ne ta hanyar tsafi, ba shi lokaci zai gama. Ka dogara da Allah, mai tsafi bai taɓa nasara ba, inji Allah. To ka ji abin da Allah ya gaya masa. To kuma ya aka ci gaba?
وألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى.
Ku ce Allahu Akbar. Masu sihirin nan ba ma wa'yan kallo ba tukunna, su ma abota sihirin da aka ɗauko aka yanka musu kuɗaɗe don su kunyata Annabi Musa, ai sai suka faɗi sujjadan, suna masu sujjada. Qalu, suna cewa amanna bi rabbi Haruna wa Musa. Yau mun yi imani da ubangijin Musa da Haruna. Mun bar addinin can na baya, yau mun koma musulunci, mun bar addinin Annabi Musa da Annabi Haruna. Abinda suka faɗi kenan. To fa sai ran mai gida ya ɓaci. Me ya faɗa ne?
قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر.
Matsiyaci.
فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى.
Ƙala sai Fir'auna hankalinsa ya tashi. Ga bayanin da ya musu. Kowa ya natsu, jama'a saurara su ji abin da Fir'auna zai faɗa. Ya ce da su amantu lahu, yanzu kun imani da Annabi Musa, sai kuka yi imani da shi qabala an azana lakum, kafin in baku umarni, ban ce na baku izini ba, sai ku rabu da ni ku ce kun yi imani da shi. To hankalin babba ya tashi, Allah ya kiyaye. Yace to ban yarda da ku ba. Innahu, abin da nake tsammani shi fa yadda Musa din ne yake, lakabirukum allazi allamakum sihra, shi ya koya muku sihirin nan, dama malamin ku ne, wajen shi kuke zuwa koyo tsafi. Ba ku gaya min gaskiya ba, ku karɓe min kuɗi, kuma yanzu ka zo ka ce kaza. Haka suke yi. Yace to wallahi fa laqad anna aydiyakum, wallahi sai na yanke muku hannayenku, wa arjulakum, da kafafunku, min khilafin, bisa saɓani, in cire hannun dama, in cire kafa hagu, saboda ƙarfin mulki. Yace haka zan muku. Wala usallimanakum mene fi juzu'in nakhl, sannan kuma zan tsire ku a jikin kututturen dabino, zan feke abin nan, tsire ku, mutum yana da ran shi yana ji har jini ya gama digiya ya mutu. Kuma wala ta'lamunna, kuma za ku sani da sannu za ku gane, ayyuna ashaddu azaban wa abqa, da ni da sun musan wane ne yake da ƙarfin mulkin da zai muku azaba wacce za ta dore, wanda zai nuna muku ba ku isa ba, to zan nuna muku da ni kuke yi. To duk abin da suka gama ɗin nan ba su tayar da hankalin Fir'auna ba sai da suka mai wannan bayanin. Yace suka ce da shi
قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا.
Qalu, sai mutanen nan suka gaya ma Fir'auna, waɗanda suka faɗi suka yi sujada, suka ce sun shiga addinin Annabi Musa, sun yi imani da ubangijin Haruna da Musa. Ba wai ma wai ordinary mutane, ainihin masu tsafin wanda aka ɗauko hayar su don su yi faɗa da Musa, su suka fara yin imani kafin sauran su bi. Ai suka gaya ma shi Fir'auna, wallahi mu ɗin nan da ka gani ɗin nan ba za mu taɓa fifita ka ba alama ja'ana min albayyinati, akan abin da bai zo mana na hujja kafin a fara abin nan, sai da aka ce wanda yayi nasara shi za a bi. Ko ba ai wannan kashedin ba jama'a? Jama'a suka ce ai an yi wannan kashedin. Kuma wanda muka bi ɗin nan shine wallazi fadara na, shi ya kage halittar mu, dan shi ya tsara mu, shi ya halice mu, shi ya sanya rayuwar mu, shi ke raya mu, iska ma da muke shakata shi ce. To wanda ya kage halittar mu shi muka bi. Faqad ma anta ad. Saboda haka mu abin da muke so mu gaya maka, duk abin da ka tashi kai niyya akan mu, za ka yi akan mu, kai abin da ka ga dama, yi hukuncin da za ka yi akan mu. Inna ma taqdi, lalle iya abin da zaka iya mana, hadhihi hayatud dunya, a wannan duniya zaka iya mana kawai. Iyaka ce abin da zaka yi mana shine ka kashe mu. Akwai wani abu da za a yi da ya wuce ka kashe mu? To kaga shi ko dan ka kashe mu shikenan a nan duniya ne. Kuma suka gaya
إنه من يأت ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا.
Inna amanna bi rabbina.
إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر. والله خير وأبقى.
Suka ƙara ya Fir'auna da ƙarin bayani. Inna amanna, muna so ka sani cewa mu mun yi imani bi rabbina, da Ubangijinmu, ba da kai ba Fir'auna. Li yaghfira lana qadayana, dan muna roƙon sa ya kankare mana dukkan laifukan da muka yi na zunubi. Saboda haka muka koma zuwa gare shi. Wa ma aqda alaina min sihir, da abin da ka tilasta mana, ka matsa mana, ka takura mana, ka ce sai mun yi shi na sihiri, shi ma muna roƙon ubangijin nan na Annabi Musa da Haruna ya gafarta mana. Dan haka suka ce da shi wallahu, kuma shi Ubangiji khairun, alheri na wajensa, wa abqa, kyakkyawan makoma tana wajensa. Dan haka mun koma ɓangaren Allah, kai abin da zaka yi mana. Innahu
إنه من يأت ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا.
Innahu, abin da muke so ka sani fa yadda lamarin Ubangiji yake, man ya ati rabbahu, duk wanda ya je mu ubangijinsa mujriman, yana mai laifi da girman kai da tsafi da rashin kunya, to fa inna lahu jahannama, makomarsa inda za a kai shi ita ce wutar jahannama. La ya mutu a cikin ta, baya zai mutu ba, ba magana ciniki, ba magana kwanciyar hankali, ba magana barci. Kuma fiha, a cikin nanata, wala ya haya, ba zai rayu ba. A je kasuwa ko makaranta ko ai magana da wani, babu, cikin masifa ake. Mu mun zaɓi ka mana abin da za ka yi mana a duniya don mu tafi lahira mu huta, amma ba za mu zaɓi inda za a kai mu wutar jahannama ba. Ka ji abin da aka yi, to yaya kana wa man ta wa man ya'ti?
ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى.
Wa man ya'ti, duk wanda ya je ma Ubangiji mu'minan, yana mai imani yadda da Allah, wanda ya tafi lahira lafiyar shi kalau babu shirka, kad amila salihan, kuma ya aikata aiki irin aikin da Allah yake so, fa ulaika lahum darajatul ula, waɗannan su suke da daraja mafi ɗaukaka, mafi girma, mafi matsayi. Allah ka ba mu ita. Wacce ɗaukaka ce? Ina za a kai mu gidan aljanna?
جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Na'am.
وذلك جزاء من تزكى.
To makoman mutanen da suka yi imani, suka yi aiki irin aikin da Allah ke so, jannatu adnin, ita ce aljanna ta zama wacce an shiga ba za a fita ba. Duk abin da kake nema a cikin aljanna Allah ya riga ya aje shi. Allah ya ce kuma tajri min tahtihal anhar, Ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin gidan aljanna. Idan kaga idanuwar famfon da Allah ya aje maka gidan aljanna, ta isa ta ɗauke maka bakin cikin duniya gabaki ɗaya, ka manta da shi. Akwai kogin madara, akwai na zuma, akwai na giya, akwai na kaza, inda darakta ya ce zai tsuguna kenan ko? Darakta ya ce shi bai sha giyar duniya ba, sai ya sha ta lahira. Allah kai mana kyautar shiga gidan aljanna. Wanda ya shiga gidan aljanna, Allah ya ce zai dawwama a cikinta, khalidina fiha. Abin da yafi komai daɗi kenan, a ce ba za ka fita ba har abada, har abada. Zalika jazaa'u man tazakka, wannan shine sakamakon masu tsarki wanda ba sa saba wa Allah. Saboda haka wannan ita ce makoman mutanen. Amma Allah ya ce wala qad auhayna ila Musa.
ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى.
Tofa Fir'auna bai haƙura ba. Dan haka Annabi Musa ya ja mutane sun koma zuwa ga addinin Annabi Musa da Haruna, suna bauta ma Ubangiji ɗaya. Sun gane abin da Fir'auna yake ƙarya ne, magana tsafi ba su yarda da shi ba, magana sihiri da rufa'ido duk ƙarya ce. Saboda haka sai Fir'auna ya koma ya ɗauki mataki, a kira sojoji, a shirya makamai, a je a faɗa Annabi Musa, tunda an bar shi yanzu ya tafi da mutanensa, to a faɗa masa mai shiga guda, a daina labarin Musa da mutanen Banu Isra'ila gabaki ɗaya. Da waɗannan mutane suka yi imani suka bi Musa, Allah ya riga ya shirya abin da ya shirya. Don haka Fir'auna hankalinsa ya tashi, ya ce mai musu shiga guda ba labarinsu kuma. Allah ya ce wala qad auhayna ila Musa, haƙiƙa kuma mun yi wahayi zuwa ga Annabi Musa, aka ce da shi an asri bi ibadi, kai tafiya da bayin nan nawa da suka yi imani da ni. Shi sa Allah ya ce bayina. Idan ka tafi, tafiya za ta yi tafiya, za ta yi tafiya, har Fir'auna zai kure ka sai ka je bakin kogi. Dan sai da Annabi Musa ya je inda ba gini gaba, ba hanya gaba, sai teku na ruwa, iya ruwa. Kuma in ya juya baya yana hango Fir'auna da rundunarsa gabaki ɗaya taso. Dan ba sojojin ya turo ba, cewa yake so a kama Musa a gabansa, a kama Haruna a gabansa, a halaka su a gabansa, a yi musu wulakanci, a kashe su. Dan haka ya taso, shi ma ya hau abun hawa, ya taho da shi za a yi yaƙin, ba umarni ya bayar ba, yaƙi har da shugaban ƙasa, kaga ai yaƙi ya girma. To ya taso, Allah ya ce fasiru lahum tariqan fil bahri, Allah ya ce sai ka buɗe musu hanya. Lokacin da ya jiyo, ai daga cikin mutanen Annabi Musa sun juya, hankalinsa ya tashi saboda gefen ruwa, gefen ruwa, gaba ruwa, baya kuma Fir'auna da mutanensa. So ga ya masa, Allah ya nutsar da Musa, ya ce kakka damu, ai an gama komai, duk wani tuhowar da aka yi ƙarya ce ta ƙare, a nan Fir'auna zai halaka. To bai san yadda za a yi ba, kuma bai shakku, saboda ya san Allah zai buɗa maka hanya, ba shawara yake ba. Shi Allah ba kamfani ba ne, balantana ya ce bari in nemi mataimaki na mai shawara da su. Allah ya san abin da ya riga ya tsara, ba za a canza ba. Sai ya bashi umarni, ya ce ka buɗe masa hanya fil bahari, a ciki, wato sai ta zanto ɗin nan ya basan, ta zanto ƙiƙasashiya. Da ya daga sandarsa da ke hannun nasa wacce ta haɗe waɗannan abubuwan na masu abin, Allah ya umarce shi doki kogin, sai ga hanya kawai ta buɗe a cikin ruwa, amma ka kwalta layinon lafiyayya, zaka taka ga ruwa kana kallon komai da komai, ba gila zuwa komai, amma Allah ya hana su nitsi a cikin ruwa. Ya ce ku kama hanya ku shiga. Suka kama hanya suka tafi, suna tafiya. Allah ya ce la takafu darkan, kakka ji tsoron wai nitsewa a cikin shi, wala takasha, kuma kakka ji tsoron wai zaka samu wata halaka. A ba magana ku nitse, ba magana ya same ku. Shi Fir'aun da kuke hango shi in ya zo, to gaskiya ba zai same ku ba. Shiga kawai ku tafi, ba wani abu da zai cutar da ku a cikin ruwan nan. Duk wanda ke tare da Annabi Musa haka ya shiga cikin ruwan nan, Allah ya buɗe hanyar kogi, suka tafi suna tafiya a ciki. Kafin su kai ruwan, suna tsakiyar ruwan, Fir'aun ya zo bakin gaba. Kai Mr. Fir'auna ba mutunci. Allah ya ce
فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى.
Shikenan sai Allah ya ba da labari, Fir'auna ya biyo su, da ya zo wurin sai ya tsaya fa. Yana zuwa da ya zo shi Fir'auna ɗin bi junudihi, tare da rundunarsa da sojojinsa da ministocinsa da gwamnoninsa da ƴan majalisarsa da advisors ɗinsa da ma'ajinsa da kowa da kasani a gwamnatin yana cikin tafiyar nan ta Fir'auna. Dama Allah ya ce Wa nuridu an namuna ala alladhina stud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum warisina. Allah ya wani alƙawari ne, waɗannan da ake wulaƙanta Allah ya ce sai sun ba da mamaki, sai sun gaji abin da aka bari. Da aka zo da Mr. Fir'auna ya tsaya bakin kogin nan, ya juya ya ga ruwa ga hanya an fitar da ita, ya taka birki ya ce kai, can fa an yi a can ba a ji daɗi ba, kaga ya zo jefar da sanda jama'a sun biyu faɗa za mu yi ne. To gaskiya da yake yana da mashawarta masu ƙarfin hali. Kai, Allah karɓa mu da mugayen mashawarta. Idan baka da mai baka shawara mai kyau, wallahi ko a gida ba za a yi abu mai arziki ba. Ai shikenan sai suka yi a ce a juya ne. Kaga da Fir'auna bai da girman kai sai ya ce ai kwana. Da zai dan sassauta girman kai sai ya ce kai, wannan ruwan fa na ubangijin Annabi Musa nan ne da ya taimake shi. To amma yana ganin idan yi haka, wannan shine ɗabi'a take. Akwai mutanen da suke jan jama'a da yawa a Najeriya da Niger da Ghana da Saudi Arabia da ko ina a duniya, akwai waɗanda suke jan jama'a sun san ba daidai ba ne, amma suna jin tsoron su ce ba daidai ba ne jama'a su watse musu. Sun gwammace a hada a wutar jahannama wallahi da yawa, saboda girman da ake ba su suna cewa ba daidai ba ne, to za su dawo ƙarƙashin mai bin daidai. To kaga akwai matsala. Fagashiyahum, abin da ake gudu ɗin nan ya same su, min al-yammu sai ya same su, ma gashiyahum wato sai ya hada da su. Fir'auna ya ce mu fada kawai, sai da suka tsakiyar ruwa sai Allah ya umarci ruwan ya kama Fir'auna da mutanansa. Wa adalla fir'aun, Fir'auna ya batar da su, ya halakar da su, qaumahu dukkan mutanansa, wa ma hada bai shirya ba. Sai Allah ya kirayi bani Isra'ila, su da suka tsallake suka dawo suka gaji gidan Fir'auna da dukiyar masarautar Fir'auna da ƙasar Fir'auna, duk mutanen da aka rena aka wulaƙanta su suka zanto suke jagorancin ƙasar. Allah ya ce da su mene?
يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى. وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. وما أعجلك عن قومك يا موسى؟
Na'am.
قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى. قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري.
Kaji wata sabuwar jarabawa.
فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا. قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا؟ أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟ قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري.
Na'am.
فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي. أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا. ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري.
Allah sarki.
قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى.
Na'am.
صدق الله العظيم.